Wa oh. Amarya, amarya.
Na'am, mai gida.
Allah ya maki albarka, amarya.
Amin ya Allah. Allah ya tsare, Allah ya dawo man da kai lafiya.
To, amin, amin.
A dai ji tsoron Allah. Tun jiya da daddare nake jin kamshin nama. Da jin ƙanshin naman, ba kalan naman da ka saba siyo mun ba ne ba. Ita da yake amaryarka ce, shi ya sanya ka sai mata wanda ba shi kake sai mun ba. Wanda in ka siyo min ni sai dai in ta haɗuwa da jijiya da ƙashi. Ka ji tsoron Allah, ka riƙa adalci.
To uwar gida, ki yi haƙuri. Kuma ba abin da kike tunani ba ne ba. Kin ga abokina bawan mata jiya da dare ya ce na raka shi wani wuri da ake sayar da nama. Shine sai na raka shi wurin. Sunan wurin Katsina Suya Spot. To da muka je wurin sai na ce to ni ma ya kamata na jaraba naman wurin na jiya yake. Ashe nama ne mai daɗi. Shine fa na siyo shi fa na shigo da shi cikin gidan nan. To ki yi haƙuri, idan na dawo an jima zan ɗauke ki da ke da amarya mu tafi Katsina Suya Spot in siya muku nama. Ke tun daga can ma za ku fara ci, saboda nama ne mai taushi mai daɗi. Kina jefa shi baki nama yana dargajewa saboda daɗi.
Kaga ko in kai mana haka mun ji daɗi kuma mun gode.
To shikenan, babu damuwa, ni zan fita.
To shikenan, Allah ya tsare.
To Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
To amin, sai na dawo. Amin, amin.
To ki amarya, ba za ki san mun ko ƙashi ba ne ba in ci in ji yadda yake kafin in je in ci wancan.
Ba kwantar da hankalinki, ai ban san bai siyo miki ba ne, bari in ɗauko miki.
Katsina Suya Spot muna nan a roundabout ɗin Barhim, daidai inda za ka je shataletalen round ɗin Liyafa, opposite ɗin Lady M daga hannun dama, ko kuma ku kira mu a nambobin waya kamar haka.